Matasa wato su san me ma suke yi, me ya kamata su yi da ci gaban su baki ɗaya, da kuma ɓangarori na sana'o'insu da kuma abubuwa ga su nan da dama wanda abubuwa ne wanda ya kamata a ce an mai da hankali tun tuntuni ya zamanto cewa mun wuce wannan gurin. Amma har yanzu dai kukan da ake jiya da shekaran jiya da yau haka shi dai ake ci gaba da yin shi. Haka muna so mu ga in Allah ya yarda mun ba da iya gudunmawar da za mu iya bayarwa, wanda ba za mu ce kai tsaye za mu iya kawar da abu kaza ko abu kaza ba, amma za mu iya yin daidai gwargwadon abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya amintar mana, ya ba mu iko, ya ƙara mana nasara a kai. Za mu iya abin da za mu yi insha Allahu ta'ala da taimakon Allah da kuma taimakon mutanen da muke tare da su na gari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, ka san a kullum a cikin al'umma ba a rasa mutane da suke da tunani da kuma hangen nesa. Wataƙila irin zamantakewa da ake yi da al'umma daga mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha da kuma tarayya baki ɗaya, ko kuma wasu abubuwa da ake yi na ci gaban al'umma da kuma taimakon 'yan uwa matasa da wayar da kai. To wataƙila wannan ne ya sanya su wa'innan bayin Allah ko kuma al'ummar da ake tare da su suka ga dacewar hakan kuma suke wannan kiraye-kirayen, wanda kamar yadda kai ma ka faɗa ji kai, to ni ma kusan zantukan ya min yawa banda maganar rubuce-rubuce da kiraye-kiraye da kuma zuwa da ake kai tsaye a same ni akan irin wannan batutuwa. Da haka ina kyautata musu zato akan yadda suka kyautata min zato, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba su kunya ba. Muna nan muna nazari akan wannan batun nasu.
To ma'ana nazarin na karɓar wacce daga cikin takarkarin, tunda wasu suna kansila, wasu kuma suna fatan ma gaba ɗaya ƙaramar hukumar ya kamata a ce ka jagoranta.
To ita ala hayyi halin a kowane lokaci siyasa ba a tafiya a bar mahaifa ko kuma ƙaramar hukuma ko mazaɓa ko jiha. Duk inda za ka je ka dawo, duk matsayin da za ka je ka kai ka komo, duk inda ka kai, babban burin ɗan siyasan da kake tare da shi ko kai karan kanka ko jam'iyyar da kake cikinta, burinta shine ka kare mata matsuguninka, akwatinka, mazaɓarka, ƙaramar hukumarka, jiharka da kuma yankin da ka fito. Da haka dole za mu duba, za mu auna mu ga inda kiraye-kirayen ko kuma wato ƙimar tafi ƙarfi da kuma abin da zai iya yiwuwa. In Allah ya yarda shi za mu duba mu ga yiwuwar yin hakan tare da goyon bayan su wa'innan bayin Allah da suke kiraye-kiraye daga jam'iyyunmu da kuma jam'iyyun da ba ma muna gefe da su.
Amma ba ka ganin akwai ƙalubale tun kiran da aka fara ma kafin a kai ga tsayawa takarar, kasancewar akwai waɗanda suke zawarcin wannan shugabanci na ƙaramar hukumar, musamman a ita jam'iyyar ku ta adawa?
Ai ƙalubale a dukkanin rayuwa nasara ne. Duk lokacin da ka ce za ka shiga cikin sha'ani, kowane irin sha'ani, ba tare da ƙalubale ba, to ba za ma ka iya gane nagartarka a kai ba. Da haka ƙalubale alkhairi ne a kowane lokaci, matuƙar ka yarda da ƙaddara kuma ka yarda da cewa zamantakewan da kake da al'umma zama ne na haƙiƙa, zama ne mai kyau, zama ne na amana. In Allah ya yarda ƙalubale ba zai zamanto maka nasara ba, in ma sai ma ya zamanto maka alkhairi da kuma buɗan wato mabuɗi na rayuwa baki ɗaya.
Da kiraye-kirayen da suka fi zuwa kunnenka na kiran ka tsaya takarar kansila ko ka tsaya takarar shugaban ƙaramar hukuma, wanne ne al'umma suka fi sha'awar ka zo ka yi wannan jagoranci?
Ai duk babu wanda ba sa sha'awa a kai. Amma dai muna nan kamar yadda na faɗa maka, muna nan muna tattara bayanai kuma muna zama da manyanmu kuma muna turawa 'yan uwa da abokanan arziki, muna jin shawarwarinsu, muna duba, za mu duba mu ga abin da ya fi dacewa insha Allahu ta'ala, wanda kuma akan shi za a tsaya a kai.
Idan Allah ya sa ka samu wannan takara kuma sai aka ƙaddara kai nasara, kamar ina da ina kake gani ya kamata a ce ka ɗan gitta ƙaramar hukumar Tarauni?
To, ka san kowace kujera tana da iya huruminta, yauwa, tana da iya huruminta. Da haka dukkan matakin da muka tsinci kanmu, in Allah ya za mu yi duba ga abin da doka ta tanadar akan wannan matakin da kuma abin da al'umma suke buƙata na wannan matakin da muke kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da mu da su baki ɗaya da kuma manyanmu da kuma wanda suke da tunani a cikin wa'innan yanki ko ƙaramar hukuma ko kuma mazaɓa, don mu ga mun cimma nasarar abin da muke so mu cimma masa insha Allahu ta'ala.
To a matsayinka wanda za a ce ka yi gwagwarmaya da kuma kamar da ka faɗa ayyukan taimakawa mutane da matasa da sauransu a ƙaramar hukumar Tarauni.
Kamar waɗanne ɓangare da wane ɓangare kake gani ya kamata a ce ko da ba kai ka sami takarar nan ma ka zo ka zama misali shugaban ba, ya kamata a mai da hankali wurin ciyar da ƙaramar hukumar da al'ummar ta gaba?
To, ka san matsalar da muke ciki baki ɗaya ba iya ƙaramar hukuma ba ce iya Tawa, a dukkanin ƙasa ne ko kuma jiha baki ɗaya. Kowace ƙaramar hukuma ko kowace jiha ko kowace mazaɓa ka je, za ka ga irin kukan da ake a can shi ake a nan. Da haka kusan za a ce abubuwan dukkanin guraren da suka shafi al'umma ko al'umma suke da matuƙar buƙata a kai akwai rauni ƙwarai da gaske, wanda ana buƙatar kulawa na hukuma da jagorori da shuwagabanni a wannan ɓangaren. Misali ɓangaren harkar lafiya, ɓangaren harkar ilimi, ɓangaren harkar matasa, wato su san me ma suke yi, me ya kamata su yi da ci gabansu baki ɗaya, da kuma ɓangarori na sana'o'insu da kuma abubuwa ga su nan da dama wanda abubuwa ne wanda ya kamata a ce an mai da hankali tun tuntuni ya zamanto cewa mun wuce wannan gurin. Amma har yanzu dai kukan da ake jiya da shekaran jiya da yau haka shi dai ake ci gaba da yin shi. Haka muna so mu ga in Allah ya yarda mun ba da iya gudunmawar da za mu iya bayarwa, wanda ba za mu ce kai tsaye za mu iya kawar da abu kaza ko abu kaza ba, amma za mu iya yin daidai gwargwadon abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya amintar mana, ya ba mu iko, ya ƙara mana nasara a kai. Za mu iya abin da za mu yi insha Allahu ta'ala da taimakon Allah da kuma taimakon mutanen da muke tare da su na gari. Za mu cimma nasarar abin da za mu cimma nasara domin mu ga mun bar ɗan ba ko mun bar wani abu wanda zai zamanto wato a ringa kallon sa ana yaba alkhairi, wasu ma su zo su ɗora a kansa a cimma nasara abin da ake so a cimma a ɗan takaitaccen lokaci.
Saƙonka na ƙarshe ga su musamman al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, musamman kuma masu waɗannan kiraye-kiraye na cewar lalle ka fito ka tsaya takara.
To, ina musu godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alkhairi da kyautata musu zato da suka yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'a akan irin wannan abin. Ƙwarai da gaske ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta min abin da ba su sani ba a kaina wanda nake na kuskure, abin da kuma suke kyautata min zato akan shi, to Allah ya ƙara min ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara min ƙwarin gwiwa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu nasara da mu da su baki ɗaya. Allah ya ciyar da mu gaba, Allah ya ba mu nasara, ya ba mu iko mu gyara halin da muke ciki. Allah ya gyara mana ƙasarmu da jiharmu da yankinmu da ƙaramar hukumar da gidan da gidajen
Ka amsa za ka fito ai ko dai har yanzu dai baka
Na riga na faɗa, insha Allahu ta'ala muna nan muna nazari akai, amma ba za mu watsa musu ƙasa a ido ba insha Allahu ta'ala.